Jama'a, wannan shine jaruminmu na cikin Iran mai suna Abbas Araghchi. Ku saurari ku ji irin abubuwan da irin gudunmawar da ya bayar. Shine minista na farko wanda ya sa Donald Trump ya amshi ƙudurinsa kuma akan tsarinsa a yadda ya ga dama. Haka Trump ya haƙura ya karɓa. Kuma shine foreign minister na farko wanda ya sa Amurka za ta ɗebe sojojinta daga cikin Gabas ta Tsakiya. Kuma shine foreign minister na farko wanda bacin an mata illa a ƙasarta ya tilasta Amurka, Amurka ta amince za ta biya su barnar da ta yi musu. Kuma shine foreign minister wanda ya sa Amurka za ta cire wa Iran duka takunkumin da ta sa mata na tsawon shekara 47, da ƙananan takunkumi da manya-manyan takunkumi. Kuma shine foreign minister wanda a cikin sharaɗan da ake neman za a sulhunta tsagaita wuta ya buƙaci cewa faɗa-faɗacen da ake a Lebanon da Gaza da Syria duk Iran duk Isra'il ta dakatar da su, Amurka ma ta dakatar da su, kuma ta kori sojojinta daga cikin Gabas ta Tsakiya. Haka ta haƙura baya da za ta iya saboda ya fi ƙarfinta kuma sun fi ƙarfinsu. Haka suka haƙura, suka zo suka ayyana cewa su suka yi nasara akan yaƙin nan su Amurka, alhalin ba su bane ba, saboda an tsayar da yaƙin nan ne akan ƙudurin Iran kuma akan ra'ayinta, akan buƙatun da ta buƙata, su ne sharaɗin da zai sa a tsagaita wuta. Mu tafa mutumin nan Abbas Araghchi, ministan kula da harkokin wajen gidan Iran. Gaskiya ya yi contribution sosai, don haka mai sharing na al'umma sun me yake wakana. Yaƙi dai ya zo ƙarshe kuma insha Allahu ba za mu ƙara jin wani barna ta ƙaru ba.